Shine taɓarɓarewar rayuwa da ta kai ga tozarta. Rayuwar ma ta tozarta ta yadda wai misali yanzu wai ba akuya ba awaki ake ɗiba a boot ɗin mota ba, ɗan adam, ɗan adam ake ɗiba a boot ɗin mota. Saboda wato saboda an mun samu kanmu cikin wani irin mummunan yanayin da mutum baya ma kishin kansa, bai san ma kimar kansa ba. Mace ce bata san kimar kanta a matsayin mace musulma ba. Wai sai mace ka ganta da namiji an sa su a boot ɗin mota sun sarƙafi ƙafafuwan juna. La haula wala quwwata illa billah. Yadda ka san akuya, jaka. Saboda talauci da muka samu kanmu a ciki, talaucin da ya sa wato misali rayuwarmu ma ta tozarta, babu sauran mutunci da alfarma a rayuwa, babu sanin ƙimar kai, babu sanin kishin kai. Wai ka ga mace da hijabi musulma wai ta shiga boot, ko mutum mai mutunci ya shiga boot. Wannan yana nuna maka irin tozartar rayuwa. Ko ka ga mace a adaidaita sahu wai ta zauna ita ma irin zaman nan da ake yi hagun da dama na direban adaidaita sahu, wai saboda an mata ragin ₦50. Ko ba haka ba ne? Tozarcin rayuwa malam. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawf.